الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, wanda kuma ya dace da 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Zukhruf. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatanmu da fahimtar da mu a nan abin za mu karanta. Allah ka wani ikon aiki da su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عنقه لعلهم يرجعون.
نعم.
لعلهم يرجعون.
كلمة باقية.
نعم.
وجعلها كلمة باقية من
وجعلها كلمة باقية في عقبه.
نعم.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم إليه يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
نعم. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, wa idh qala Ibrahim, ma'ana wa dhkur qissata Ibrahim, ka ambaci labarin, ka ambata wa mutane da kissar Annabi Ibrahim ma qaumihi, tare da mutanensa, litusalla biha, domin a rarrashe shi da ita, amma talaqihi min qawmika, game da abin da ake gamuwa da shi daga mutanen ka na cutarwa. Idh qala Ibrahim li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa, wa qaumihi, da kuma mutanensa, inni bara'un mimma ta'budun. Inni bara'un mimma ta'budun. Inni wa inni wa ne kamar sa inni ne ko ashe ne ko ba inni ne ne ba.
إنني.
A'a.
أشر إنني.
Ashe ya sa inni da wa ne ba ne. Inni bara'un mimma ta'budun. Inni bara'un mimma ta'budun, lalle na barranta da abin da kuke bautawa. Illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta na, fa innahu sayahdi, lalle shi ne shi ne a wannan kalma ko wannan da'awa idan kun lura za ku da zafi ƙwarai da gaske. Domin haka ne inni bara'un mimma ta'budun, ni na barranta, na kuɓuta, na yi fito na fito da abin da kuke bautawa. Ba zan bauta mai ba. Wa zan bautawa? Illa allazi fatarani, shi ne wanda ya kage halitta na, shi ne ma'anar la ilaha illallah. Waja'alaha kalimatan baqiya, Allah ya sanya ita wannan kalma, kalmatu tauhid, kalma ta kare ta Allah da bauta, al-maqbuha li qawlihi, Wanda ana fahimta ta daga faɗin sa ce inni zahirun ila rabbi sayhadi, lalle ni da tafiya ne zuwa ga Ubangiji na kuma da sanin shi da ni.
Na'am.
Kalimatan baqiya, ya sanya ta wannan kalma ce mai wanzuwa fi aqibihi, wato a bayan rayuwar Annabi Ibrahim, ai zuriyatihi, a cikin zuriyarsa. Fala yuzalu fihi man yuhibullah, ba za a kushe ba ana amfani da ita a cikin zuriyarsa ga duk wanda ya kaɗaita Allah.
Na'am.
La'allahum qawmuka yarji'un, la'allahum qawmuka yarji'un, wataƙila mutanen ka za su dawo da amma alai akan abin da suke kashi ne ta'assubi na kabilanci, ala batilin, akan banna, ila dini jaddihim al'a'la, zuwa ga addinin kakansu mafi ɗaukaka Ibrahim, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, wa huwa a'zamu aba'ihim, domin shine mafi girma cikin iyayensu, wa mahaqqu fakrihim, kuma shine ainihin makewayin alfaharinsu. Duk wanda ya kashi fariya zai ce mun jikokin Annabi Ibrahim. Ina fata an gane kyau.
Inda babban gida kenan.
Eh, ina fata an gane, dan mutum ne a gane cewa cewar ni yana da asali. To sai Allah ya ambata musu labarin shi kakansu wanda kowa ke alfahari da shi.
Na'am.
Wallafna alaihi mahabbatuhu, wanda kuma dukkan su sun yi ijma'i akan ƙaunarsa, kowane sa Annabi Ibrahim, wa qiyatu dinihi, sannan kuma kowa yana so ya koyi da addinin sa daga cikin su. Ina khalafa abaku, lokacin da shi Annabi Ibrahim da kansa ya saba ma babansa, wa qaumahu, kuma ya saba wa mutanensa, wa tabarra'a minhum, kuma ya fito na fito da su, wa qala, ya ce innani bara'un mimma ta'budun, lalle ina barranta da abin da kuke bautawa. Fa tabarra'a mimma hum alayhi, sai Annabi Ibrahim ya barranta da su akan wannan abin da suke bautawa, wa tamassaka bil burhan, sai ya riƙe hujja da dalili. Wa huwa idan aula bi an yasluku maslakahu. To kenan shi Annabi Ibrahim shine fi cancanta wato su shiga mashigansa, su bi hanyar da ya bi, ko ba haka ba? Tunda shi ne kakan su da suke alfahari da shi ko istidlali wajen kafa hujja. Idan kun lura da yadda Annabi Ibrahim ya gabatar da da'awarsa, za ka ga da'awar akwai zafi ƙwarai da gaske, saboda kashafa aqida da tauhidi.
Na'am.
Saboda dukkan lokacin da mutum ke wa bauta wurin Allah, to lokacin da aka kausa harshe akan sa ba ka sani ba, idan kana duba girman wanda ake shirka. Ina fata an gane da shi. A cikin suratul An'am ko cewa ya qala Ibrahim li abihi Adam atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, ake ce masa. Allah ce karanta musu yayin da Annabi Ibrahim ya ga babansa da mutane da shi ya ga babansa Adam, ya ce mishi baba atattakhidhu asnaman, yanzu kuma kan zaka yi kana wuta aliha a wajen wanda ya inni araka, lalle ina ganin ka, wa qaumaka, da mutanen ka, fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayananniya. Wannan magana kuma sai ba da su, ina ba ta gane da kyau. Me yasa? Saboda ta shafa aqida da tauhidi. Ina ba ta gane da kyau. Sannan idan ka yi kalla a ga tsawon da ya zama bisa a suratul Kahfi, tun da faɗin Allah ne da ke sarki a wajen fara ga mahaifinsa, ya abati lima ta'budu Ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a.
Ma la yasma'u.
Ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma'u, dan da kake wuta abin da baya ji, wa la yubsiru, ko baya gani, wa la yughni anka shay'a, ko ba zai amfana maka komai ba. Ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, lalle ilimi ya zo mu daga Allah.
Ma lam ya'ti.
Min Allah ma lam ya'tika, irin ilimin da bai zo maka ba. Fattabi'ni, kabini, ahdika siratan sawiyya, zan shirye da ta hanya madaidaiciya.
Ba ta hirin ba kalmar ta zafi.
Na.
Ba ta hirin ba kalmar ta zafi.
An gane ko? So ai sai da lokacin da ka kausa harshe akan mutum mara musulmi, musamman wanda yake da alaƙa da shi, kai kana ganin cewa ya kamata a ce ya fahimci ka. Ina fata an gane ko. Ya abaci, ce ya kai mahaifina, la ta abudu shaytan, ta kawo shi dan mana. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, lalle shaytan ya kasance mai sako ne ga rahama.
Asiya.
Ya abati, ya kai mahaifina, inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman, ina jin tsoron kada azaba daga mai rahama ta shafe ka, fa takuna li shaytani waliya, ka zama wani shaytan.
Kuɗin gyara da muku a nan mara.
Ina jin tsoron wannan baba. Sai kuma abin da ya nemi a cikin suratul Mumtahana. Mumtahana, kun ji ayan don kula karanta suratul Mumtahana.
Karatu ya ɗaya.
Ba matsala ko karatu ya ce ba matsala. Ko karatu ya ɗaya ce ba matsala. Ko za mu ji?
لقد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم.
Alqala lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Allah ce kuna da abin koyi mai kyau a rayuwar Annabi Ibrahim.
Na.
Sai ce
والذين معه.
wanda ke ma abu ba wai shi ba, har ma da waɗanda suka yi imani tare da shi. Me ya faru? Ya ce Allah ce in qalu li qawmi, yayin da suka ce ma mutanen su inna bura'a'u minkum.
Mimma ta'buduna.
Mun barranta da ku, ba mu ba ba ku ba, wurin ma ta'budu min dunillah, har ma abin da kuke bauta ne ba Allah ba mu shi. Kafar ma ku mun kafirce muku kuma ya ba da bayyana wa bayyana kuma adawatu, gaba da kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku abadan ila yawmin kiyama, har zuwa ran tashin kiyama. Wa bayyana wa bayyana wa bayyana kuma adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda, sai dai kun imani da Allah shi kadai. Ina ba ta gane ke.
Da uwa tana zafi.
Da wannan ya ba zafi. Idan kun duba cikin suratu Shu'ara can sai afara aitum ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yanzurukum an adarikum qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdini والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Annabi ya ce musu afara aitum ma kuntum ta'budun, kun ga abin da kuke bautawa da zuwa kan nan, antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da iyayenku na da, ku da iyayenku har iyayenku tun na da da kuke koyi da zo da mutum kuma ka bai da wani abu ne, duka su makiyana ne, duka su makiyana ne, illa rabbal alamin, sai ubangijin halittu. Shi ko ubangijin halittu shi ne fara faɗin dukkan Allah zai khalaqa ni, shi ne wanda ya halicce ni, kowa ya halicce shi ne shi ne shi ne mu kaza, shi ne mu kaza, har zuwa inda wancan addu'a. Ina fata an gane. Me wannan ke nuna maka ashe a maganar tauhidi ba a kallon alaƙa ka duba alaƙar ka da Allah ne ba ina fata an gane ke. Wannan sai ya mantar da kai alaƙar ka da mai alaƙa, sai ya mantar da kai ganin girman mai girma, domin kada hangen girman da kowa da shi ne Allah. Ina fata an gane ke. Da za ku iya tunawa a cikin suratul anbiya, lokacin da Annabi Ibrahim ya sassara musu gumakansu, da suka zo suka yi gumakan kan sassara, sai babban ciki sai ba asara ba, sai suka kama
قالوا من فعل هذا بآلهتنا.
Man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Yanzu ya yi Allah ne, Allah ne ya Allah ne ya ke.
قال بل فعله كبيرهم.
Wa ma Allah wanda ya tafi ainihin wani ya zalimi, wanda ya ci azali. Ka zo yanzu da alloli suna zaune ko wani wani su.
Wato wanda ya fara Allah kanu.
To amma wata hikima ce shi annabi ya yake so shigar musu a aikace, wala ta ɗauko kansu su gane girman Allah, su gane wannan abin da suke fa kafirci ne ko shirka. Sai haka sai haka sami ina fatan mun ji wani saurayi ya kuma yana aikata kuma kan nan yukar lahu Ibrahim, kada ce masa Ibrahim, shi kamata ta zama, saboda akwai kan tuhuma a tare da shi.
قال بل فعله.
Idan an jafa da kalmomi ko kun ya tashi da waya ne yana aikata su.
Dole mu
Kuma akwai kan tuhuma. Sai ce tun da aka yi ba tubi ala a'yunin nas, kar mu kira shi a keɓe, sai an tara mutane. Ina ɗan ɗan dangi ne, idan muka kira shi a keɓe za a samu matsala, to a kira shi a cikin mutane.
Ya kunyata.
Ina fata an gane. La'allahum yashhadun, sai kowa ya halarci abin da za a tuna da shi. Aka tara mutane ga yato shi da ya gaji suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ko kai ne ka aikata wannan aika aika da goma kan ya kai Ibrahim, ko kai ne kai aika aika?
لآلهتنا.
Kana ya ce bal a'a fa'alahu kabiru hada, wannan babban jiya da aka yi shi aikata wannan aiki. Shi wannan babban, ina jin abin da kuke ne kuke har kuke har wannan ƙananan, shi ne baya su, shi ne ina jin ne shi sassa kuma saboda idan an tashi abu da shi kadai.
Ga tarin mana.
To amma wannan matsala ai mai sauƙi ne. Misali, fasaru in kanu yanzu, ku tambaye su mana suna magana, ai za su ba da shi da abin da ya faru. Tambaye su mana. Hali ya kaci da su gaba, ya kaci da su, wallahi sun kasa, sun gaji.
Na gaske fa, na gaske gajiya dan ba ansa.
Kawai lokacin da ni ga wurin da yana yin aka yi.
Kuma a
Ya ka raba tambaya saboda Allah wanda yake muna ko ba shi ba ka ga da labarin mu. Amma yanzu sau da haka Allah ce fara da ila anfusi sai sai musu da nan take ramin Hankalin abin kama hankalin su.
Abin kama hankalin su.
Ka yi sai ce to inna kuma antum zalimun, kun kai zalunci, wannan abu ba daidai ne, ana bauta wani, wannan abun fa kaza kaza. An gane kyau. To ka san duk lokacin da kake ta kuke tattauna da yawa, wani ilimi zai ingiza abun ne. Sun mana zuwa ranar musu sannan suka sun kore ne.
Yaran nan da faɗi magana.
Yaron ba yaron nashi ba akwai abin duba. To amma duk da haka, laqad alimta ma haula yantiqun, aka san ba sa magana waɗanda kace mutum su, waɗanda kace mutum su, aka san ba sa magana. To kaga nan taki sai wani abu jama'a Annabi Ibrahim nan sai ce musu afata abudu min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun.
Gaskiyar magana.
Yanzu ku afata abuduna, kuna bauta ma abin da bai ji, Ma la fata abuduna min dunillahi, wurin Allah kuke bauta ma ma la yanfa'ukum shay'an, abin da in kun bauta mishi ba zai ba ku amfani komai ba, wala yadurrukum, kuma in ba ku bauta mai ba ba zai cutar da ku komai ba.
Ma Allah ya suna.
Uffil lakum, tilka ku, tilka halinku, tilka ɗabi'arku, tilka wani mummunan aikin naku.
Subhanallah.
Ba ku ba wani ba ta abu da min har ma abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, duk da shi.
Su allolin da su.
Duk da su. Afala ta ƙi kuna da ciwon magana, kuna taɓa hankali ne?
Abin da ya zama da haka.
To sai hankali su shi ne wani shi ne.
Ok, sun gane shi ne shi.
Ko haɗuwa bai ce shi ne ba, amma abin da ya Abin da ya wani shawara to a haɗu ku ƙona shi, ku ƙona shi, wani su ruwa ne haka ku taimaki allolin mu, dole zan taimaki Allah.
Domin shawara ce.
Kun gaskiya ka za ka aga kafirci ya tafi yawa Kuna gaba wanda ya kasa kare kanshi shi ne kalika wanda ya kasa taimakon kanshi ne ya taimake ka.
Kuma gaske. Ko sun ce
So ku duba, idan ana maganar babin bautawa Allah shi kadai, ba a ma kowa kara a duniya. Ina fata an gane ki. Ba a ɗaga ma kowa kafa, domin Allah madaukakin sarki bai halarci wani dan bautar wani ba. Allah ya halarci kowa ne ya bauta masa shi kadai. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma a duk matsayin irin na iyaye, idan ku duba irin yadda Allah madaukakin sarki rinka jan hankali a tun daga cikin suratul baqara, yake baka izina akan abin da ya faru bani Isra'ila: wa iza akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'budu illa, sai ce ne wallahi insana. Da wasu cikin suratul nisa ya ce aw Abdullah wa la yushriku bi shay'a, sai ce ne
Insana.
Da ya zo cikin annan ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi, sai ce ne wallahi insana. Da ya zo cikin suratul Isra sai ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce ne wallahi insana. Da ya zo cikin Qasas wace wa wasayyar insana a Ankabut, wa wasayyar insana bi walidayhi ihsana. Da ya zo cikin Luqman ya ce wa wasayyar insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahan ala wahan wa fisaluhu fi amain, sai ce anishkurli wa walidayka, ka gode wa gode mahaifanka. Da ya zo cikin haka ya ce wa wasayyar insana bi walidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Duka waɗannan ayoyi idan kun lura da kyau, Za suna isar da saƙon mafi yawan wurin in Allah ce a bauta masa shi kaɗai, sai ya ce a bauta wa iyaye. Amma da aka zo kan maganin bauta, Allah madaukakin sarki cewa wa in jahadaka, wa in jahadaka, idan suka nemi su ɗaura ka ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmu, abin da baka da ilimi akai shi, Allah ce fara ta ihu ka duk matsayin su kake musu da'a ko ba su ba ne da ne rawa. To ya Allah, zan yi bayan da su, sai na ce a'a, wa sahibu la fi dunya ma'rufa, a'a, za ka yi zamantakewa da su a duniya da kyautata. Na haka ga a duniya dole ka kyautata musu, saboda suna da wani ruwa ta ubuwa ta haihuwa. Allah mai sarki ya samu dace. To amma tare da haka kun ga Allah mai sarki bai yarda a ainihin bauta musu ba, bai yarda kuma su sa mutum ya shirka, mutum ya ƙyale Allah ya musu da'a wa Allah shirka ba. Shi yasa in jahadaka wani sai ya raba ta wuri biyu. A can ya ce wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi fala tu'ihuma ilayhi marji'ukum wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A nan ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi fala tu'ihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Ina fata an gane. Allah ne kaje sai ke samu da karatu. Saboda haka shi yasa ku ga a farko malamai sun yi zafi ƙwarai akan aqida, domin irin abin da suke kallo da irin abin da aka ɗora mutane, irin inda ake so a kai mutane, an raba su da Allah gaba ɗaya, an kai su wajen bautan Allah. Shi yasa ku sun ɗauki wannan zafin da farko kamar Allah ya bi. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka dole duk mutumin da yake son Allah ya fahimci Allah da kyau, sai ya ga kuma ga wani daga awar son Allah kuma yana bauta wani Allah, ya za a yi su ne ya ila mai. Ina fata mun gane da kyau. Fatan mu Allah ya gafarta musu. Allah mu da sai ya karɓi kyawun aikin da suka gabatar. Mu kuma Allah ba mu yi abin da ya ce da muka bi bayan su. Sai Allah madaukakin sarki ce bal matta'tu haula'i, bal bari matta'tu haula'i, waɗannan kawai na je da su daɗi ne, na je da su daɗi ne. Ai a mushrike waɗannan mushrikan wa aba'ahum, da su da iyayen nasu daɗi suka ji, wa lam u'alijuhum, saboda ban gaggauta halaka su da ko bace, ban gaggauta musu hukuma ba, hatta ja'ahum al-haqq, har sai da al-haqq ta zo. Al-haqq a nan ya al-Qur'an, har sai da al-Qur'an ya zo, wa rasulun mubin, da kuma manzon da zai bayar Qur'ani. An gane da kyau? Na je da su daɗi, na ba su lokaci, ban kama su da azaba ba har sai da alƙur'ani ya zo da kuma manzon da zai bayar Qur'ani. Ina fata an gane da kyau. Don kar su ce su gane ba. Ay muhim lahum ay ahkam ash-shar'iyya, wanda zai bayyana musu hukunce hukunce da shari'a, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa lamma ja'ahum al-haqq, to yayin kuma da alqur'ani ya zo musu, shine al-haqq, yayin da qur'ani ya zo musu, fa badal al-iman bihi, amma in su imani da shi, wa tamassuki bihi, su riko da shi, akaru bi ta'am fihi, sai suka kama kuma sukan shi, sai suka kama sukan shi, li yasuddu an-nas anhu, domin su kange mutane daga fahimtarsa, domin su kange mutane daga bin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, suka ce hadha sihru, wannan ma sihiri ne, tsafi ne kawai. To wa inna bihi kafirun, kuma lalle mun kafirce masa, ba za mu ba tsafi. Kun fahimta kyau? Har ma suna cewa
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Na sai Ubangiji ya ce wa qalu, suna cewa wai laula nuzila hadha alquran, dan me ba a saukar da wannan alqur'ani ala rajulin, akan wani mutum min alqaryatayn, a cikin alƙaryun nan guda biyu, min idal qaryatayn, da ɗaya daga cikin alƙaryun nan guda biyu, Makka wa Ta'ifa, ko dai a zaɓa a cikin Makka ko a zaɓa a cikin Ta'if, azim, a samu babban mutum a aiko shi, sai a aiko talaka, maraya. Na fata an gane kyau. Talaka, maraya, ga manyan manyan mutane, hasara ta shigo ke. Na fata an gane kyau.
Kaga sun fahimci gaskiya ne ko? Amma da mu laula nuzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn azim. A samu babban mutum a cikin alƙaryar guda biyu a yau, sai a ji a zaɓo ɗan talakawa. Kal Walid bin Mughira, kamar Walid dan Mughira bi Makka, wa Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, ko kuma ɗauko Urwa dan Mas'ud al-Thaqafi bi Ta'if. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce kai ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wai da masu ne suke raba rahmat Ubangiji ka?
A wadan da ne.
A rahama a nan wurin shine annabci, annabci ne. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, dama manzancin Ubangijinka su ne suke rabanta.
Na suna haska kowa da kowa.
Ko ba wani ko wajen aikin ne na? Ya ce wasu lokacin yin siyasa ne.
Ko da siyasa sun ba na wala ba shi.
Ahum yaqsimuna Rahmat rabbik, dama su ne suke rabon rahmar Ubangijinka bin nubuwa, mana annabtaka.
rahmat rabbik.
Allah ce nahnu qasamna bainahum. A'a, mu ne muke raba a tsakanin su, muke raba ma'ishatuhum, abincin da suke ci. Abincin ma da suke ci mu muke raba. Fil hayati dunya, a rayuwar duniya. Faj'alna ba'dahum ghaniyan, mu sanya wani ɓangaren su mawadaci, wa ba'dahum faqiran, wani ɓangaren nasu kuma ya zama mabukaci talaka. Wa rafa'na ba'dahum, sannan mun fifita, mun ɗaukaka sashen su bil ghina, da wadata, wal ilmi, da ilmi, wal aql, da hankali, fawqa ba'din, sama da wani ɓangare, darajatin, da kuma darajoji masu yawa, liyattakhidha ba'dahum, domin sashen su ya riƙi alghani wa ghairihi, su mawadata su riƙi a sashin su na talakawa, ba'dan alfaqir wa dha'if, masu rauni da ainihin talakawa su riƙe su a matsayin su sikiriyar abin wulakantarwa, kamar su rashi haka, abin yi wa izgi, ina fata an gane da kyau, abin yi wa kallon banza, an gane da kyau. Ko kuma ka ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati, mun ɗaukaka sashin su da sashi akan sashi da darajoji masu yawa, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sakhriya, domin sashin su ya riƙe taimakon sashi. Don sashi ya riƙe ne taimakon sashi. Saboda ba to wancan ɗin ma za yi to a lafazin ma as-sukriya, ma'anar shi izgilanci ne.
Wannan fasara Ba.
To ba za mu wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din da yattakhidha ba'dhum ba'dan sakhriya ko sukriya.
Haka ne, amma wancan zai guda ne.
A gane ko? Kowanne ka fassara a haka ɗin, magabata sun fassara ayan da haka. Ina fata an gane da kyau. Ka duba tafsirin Qurtubi, Qurtubi ya ga kawo inda maganganun da haka. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka dan sashin sai riƙi sashi a matsayin mai abin taimako. Idan kayan ka sun yi datti, shi bai da ko sisi, sai ka bashi sisi sai ya wanke ma.
Gaskiya.
Ya goge. Ka taimake shi, ka bashi kuɗin cefane, Shi kuma ya taimake ka ya goge maka tunda ba za ka iya ba.
Ma taimake.
Ina fata an gane. Sannan a gonar ka ta yi ciyawa, ba za ka iya nuna ba, amma da kuɗi. Sai ka shi kuma ba ko sisi, ga ƙarfin bala'i. To sai a bashi kuɗi ya je ya noma, shi ya taimake ka ya nome maka, kai kuma ka taimake shi ka bashi kuɗi. Ta kowa ya amfani kowa kenan, kai ka amfana da rayuwar shi, shi ma ya amfana da rayuwar ka. Ina fata an gane. Shi ne ma'anar wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya ko sikriya. A yanzu misali, idan masan gidanka ta cika gam, ana so a kwashi, sai ya zama kowa mai kuɗi ne.
Matsala sam.
Wa zai kwashe ma? To amma tun da shi ne da ko sisi kuma ya kwasan masai.
Sai a ba
Kai ko ba da sisi.
Sai a ba sisi kawai.
Ba da sisi. Ko sai ya kwashe masai, sai a biya shi. Kaga an taimake shi, an ba shi kuɗi, kai kuma ya taimake ka, ya kwashe ma masai. Kaga rayuwar shi ta maka amfani, kai ma naka.
Kenan wasu da arziki, wasu babu a rahama.
Yawwa, wasu malamai, wasu kuma ɗalibai.
A kai.
Kun gane da kyau?
Kuma sannan shi mai kuɗin da yake ganin Allah ya bashi arziki. Ai yana takama da arziki ne saboda ya san cewa ai saboda ilimin da Allah ya bashi na arziki ne. Ai na sanin talauci shi ne ke fahimtar cewa shi mai kuɗi.
A ƙwarai kuwa, a yin ba da talakan ba shi wani gani shi ne kuɗi bai. Wani gani. Yanzu malami da a ce ba ɗalibai zai ce shi malami ne.
Sai kama kan shi karatu kawai.
Da ba ta gane ki. Saboda ka da a taimaki juna, masu karatu mai jan baki ya ja baki, mai fasara ya fasara, ko kuma ya saurare. Ina fata an gane ki. Kowa ya amfana da
Sai zan mai wasan angon ne na wani a wata wani.
Shi kadai.
Shi kadai ki ya ja baki masa.
A kala ka
Wannan karatu ba albarka yake.
A ce kai da girman da ka sa Allah ka sa barka ce. Kana wazi daga kai sai ya jan baki ku biyu. Allah shi ne. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya ko sukhriya. Amma ba ku sani. Wa rahmatu rabbika. Ya ce musakkaran fil amali ko lahu fil ujra. Sai a hore ma wani aiki ya je ya aiki a bashi ujra, a bashi kuɗi, a bashi ladan aikinsa. Wa la lin nasbi wa qur'a bi kasri sin sikriya. Yani anna law sawwayna bainahum, lalle mu da a ce mun daidaita tsakanin su fi kulli ahwal, a cikin dukkan hali mutane zama suna da yanayi iri ɗaya, lam yaqdum ahaduhum ahadan, da sashin su bai ma sashi hidima ba, ba wanda zai ma ɗawainiya ina ba wanda zai mutunta ka. Wa lam yasir ahaduhum ahadun minhum li ghayrihi, sannan ba wanda zai taimaki wani. Wa hina izin, to a wannan lokacin kuma da aka zama haka, ya fi zalika ila kharabil alam, wannan zai haifar da rushewar duniya gaba ɗayanta. Wannan zai haifar da rushewar duniya gaba ɗaya ta rushe. Wa fasadi halin duniya, kuma halin duniya zai lalace. Walakin sai dai fa'alna zalika, mun aikata haka ne li yastaqdima ba'dhum ba'dha, saboda sashi ya rinka yi wa sashi hidima. Fa sakkarna al-aghniya bil amwal, sai muka hore ma mawadata dukiya. Wal ujara lil fuqara, wal ujara lil fuqara bil amal, su rinka biyan wato talakawa da kuma su rinka su kuɗin aikin su. Fa yakunu ba'dhum sababan li ma'ashi ba'd, sai sashi ya zama shi ne tarbiyyar rayuwar sashi. Sai sashi ya zama shi ne sanadi na rayuwar mai sashi. An gane da kyau? A hala wannan ya taimaki wannan dubara da dukiyarsa, wa hada ya amali, wannan kuma taimaki wannan da aikinsa. Shi kenan. Eh, ba farcen ka yayi girma, shi ne to ga wannan gobe da kuma sai da yau ya neman Ya neman sisi.
sisi.
Kai kuma Allah ya sa akwai sisi baka iya farce.
Sa ba sisi kawai.
Sai ka ba sisi ya kira farce. Ina ba ta gane. Ga wani aski yake yi. Ina ba ta gane wannan Sisi.
sisi.
Kai kuma kana da sisi a jihu. Mutum ya zo ba kai aski ba.
Ba sisi.
Kuma su maza ta. Aka sai ka ba sisi shi kuma ne. Sai maka aski.
Wani ma za a yi a ba da wani abu ne wannan kai kana buƙatar shi na
Kwarai kuwa, kwarai kuwa. Wani lokacin ma wani abin da ba ma kuɗin ba, wani abin za a bayar. Kai kana da buƙatar shi, shi yana da shi, amma kuma zai iya baka shi wani abu, sai ka mishi wani abu, shi kuma sai ɗauki wani abin da kake buƙata sai ya baka. Kaga sashin mu ya taimaki sashi, a bara kowa rayuwar shi ya taimaki ɗan uwan shi. Ina ba ta an gane ku, sai duniya ta ci gaba da wato ainihin wanzuwa a yadda take bisa tsari. Fa fayyalta in kiwamul alam, sai ainihin gishiƙin, wato ginshiƙin al'umma ko ginshiƙin duniya sai tsaye da tushen su. Abin da yake control ɗin duniya sai tafi a daidai. Ina fata an gane ki. A'a, kana so ka tafi Saudi Arabia, ka samu kuɗi za ka tafi umara yanzu watan Ramadan ne. Ko ɗan uwa suna ta tafiya, Allah ka ba mu iko. Ana ta tafiya, Allah ka ba mu iko. Allah ka ba mu iko, ina fata an gane. Kaga shi ya iya tuƙin jirgin sama ko ba data. Karama kallon.
Gaskiya ne.
Kai kuma ga data ba jirgi ba ka iya ba kuma. Sai ka bashi data, ina fata gane, ka hau jirgi ka kame. Eh Ba da soke ka, eh.
Ba da soke ka. Gaskiya ne.
Ina fata gane, ka tawo ne kuɗin ka. Kuma haka ba. Shi kuma ta ce cakuri cakuri shi cakuri can, ya cakuri can, ya cakuri sai yana neman data. Ko ba haka ba, kai kuma ko data a ƙasa.
Ya kawai.
Na ba ta kaga rana ta rayuwar kuma ta amfani kowa ke. Ya kai kan ka gama aikin da kawai kana gini. Ya ɗauko da ka kasan ka. Za ka tafi Kano, ya sai mota ba data. Kai kuma kana so ka je Kano ba mota.
Ni yanzu yan ba shi data kawai.
Sai ka wani data. Na ba ta biye da In za ka rage ɗaya mai zata ya dawo da kai.
Gaskiya kenan.
Ka ga rayuwar shi ta maka amfani kuma ta yi ba. Kai ma naka ta mai amfani. Yanzu kuɗin ka sun dawo ina? A shi a matsayin halak. Ɗana kuɗin da ke a cikin ɗazu yanzu da kanka ka ɗauka kai gana a matsayin ne halak da ya maka ɗauriya.
Gaskiya ne.
Ina ba ta gani kai kuma ya kai da kake buƙata shi ke buƙata ta biya. Da haka kaga wannan ba ƙaramin tsari ne na Allah subhanahu wataala da yayi domin duniya ta dawoma a halin da take ciki da inganci ba.
Ba ƙaramin nasara ba ne wallahi.
Faliyar ta ido zaka ce ba ya tsaya.
Kai ka haɗa ƙofofi sun kusan miliyan.
Eh, sai ginshiƙin duniya su zauna a su tsaya da tushen su, wa duniya ta zauna da tsari. An gane da kyau?
Na ga maka ka wani ranka yadda ka ga yanzu duk ƙofofin da ya haɗa bai sa ko ɗaya gidan shi ba.
A ya sa wasu ne ba. Ka sa mu shakka kuma.
Ana ko da haɗa ta fi shekara 10 yanzu wannan ta.
Amma da kana ba shi data ga wani sai baka ƙofa. Ko ba haka ba ne ba? Inda shi na buƙatar data. An gane da kyau? Kuma kana buƙatar ƙofa, kai ba kai ƙofa ba, shi kuma ba data. Kai kuma ga data kana buƙatar ƙofa.
Ko jiya ma haka ne ji gungun ya faɗa. Ya ce makanike ne ya yi sallar sabahi ya yi addu'a ya ce Allah ya kawo inda za a yi. Sai kuma ka kama hanya za ka tafi Yobe kana zuwa Jos sai mota ta tsaya. Sai ka sa za ka kira makaniki.
Ya roƙa.
Makanike zai gyara maka ya ce Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya tsare.
A duk da wannan lokacin kana tare da bakin ciki shi ko wani lokaci na farin ciki.
Kada ya ko ta amfani. Ya ba makanike ta amfani, da ba makanike ya da mota. Allah ya bari. Ka ci mota kai ya ba kai karkaci ba. Shi kuma ya karkaci ba data. Dole haka da sai maka aiki sai ka biya shi. Kaga rayuwar kowa ta yi amfani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ba wanda fishi dabara ta duniya. Ina fata an gane. Saboda sai Allah ya tsara abu yadda komai zai tafi a tsari ba tare da komai ya lalace.
Kuma na kai ƙara kawo misali akan aure ɗaya. Ya ce idan yana taso iyayenta kowa yana ta ƙoƙarin Allah ya kawo.
Allah ta mutu mai ƙoƙari ba tare da
Ya ce a ranar da aka yi auren da iyayenta da ƙannun uwan da
Ko na mun da da.
Ya ce a duk ranar ita kuma kishiyar da za ta yi mata uwar gida da ita da wanda za su
Za su yi. Amma kaga bayan kowa ya amfani. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora.
Amin.
Shi yasa Allah ya yi tsari to ka bi tsarin kai ka zama lafiya. Sai Allah madaukakin sarki cewa rahmatu rabbika. Ko? Amma ka ga rahmar Ubangijinka aljanna a ce ka samu aljanna khairun shine fa alkhairi mimma yajma'una fi dunya saboda abin da ake tarawa a duniya. Duk abin da za a tara a duniya ba samu aljanna ba ya aikin banza. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka babban abin da ake fata shine duniyar ka ta taimake ka wajen neman me lahirar. Idan duniyar da ka samu ba ta taimake ka wajen neman yardan Allah ba, ba ta taimake ka wajen neman aljanna ba, ba ta taimake ka wajen natsuwa a lahira ba, to dukiyar da ka samu da neman da kai a duniya gaba ɗaya asara. Ba ta maka kamar da ciki.
Gara mai bakare.
Wallahi tallahi gara ba da baka nemi komai ba. Wallahi. Saboda duk daɗin duniya ta ce ne. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Allah ya shirye da mu. Lafazin ar-rahmatu da ya zo a wannan aya abun ya tsasimuna rahmatu rabbik ashe annabtaka ana so ana kira da suna rahama a cikin alƙur'ani a wurare da yawa. To ku ba mu ayoyin da yawa.
وما أرسلناك إلا رحمة
A'a, wa ma arsalnaka illa rahmatan ba mu aiko ka sai ka zama rahama ba ga halittu. Ko kuma yana magana rahama da ma'anar annabtaka.
Wannan kai ka kawo da kanka karɓar Allah. Shi ne kawai shi da kanshi.
Sunan ƙwarai na ba ma lokaci ne. Kuma wajen ƙaƙalo
رحمة من ربك إنه هو العزيز العليم كملا.
To,
Amma dai kamar
a nemo da
Yake cewa
الرحمن علم القرآن.
Wata eh
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب
illa wa ma kunta tarju an yulqa ilayka kitab illa rahmatan min rabbik.
أن
Wannan rahama ne wannan annabtaka ne. Wa ma kunta tarju baka kasance kana fata kana kwaɗayin an yulqa ilayka kitab a saukar maka da littafi ba ba dan rahmar Ubangiji ba illa rahmatan min rabbik.
Bari a cikin suratul Kahfi, a kisan Kidir, da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fa wajada abdan min ibadina, sai ce Atainahu Ne ga shi?
Rahmatan. Rahmatan. Rahmatan.
Atainahu rahmatan min indina. Me gare da nufi?
Manzanci.
Annabtaka ce. Amma ya ba kan gani. Annabtaka ce. Atainahu rahmatan min indina. Mun ba shi rahama daga, sai aka ce rahama kawai. Mun ba shi rahama daga wurin. Ashe rahama ta ɗauka ma'anar ne annabtaka. Da kuma tsarin da yawa.
Ya kuke?
Idan na abin da zai kawo gani akwai an hankali da yi.
Ayin da ke cewa ba ya kuna nasu ummatan wahidatan da sai Allah ya
Ai ga tana da wanka ba karanta. Ita wannan za ka karanta. Ita ko tana magana akan kafirai ne ba kuma ba akan ma magana. Da ta gaba ne. Kaga an sha bamban ba ahin.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa habna lahu min rahmatina, sai muka ba shi saboda rahamar mu. Saboda rahamar mu sai muka ba shi akawu dan uwan sa Harun nabiya. Nan ma zai ɗauki ma'ana annabtaka.
Ai ma ɗauka.
Ina ba ta gane da kyau. Saboda annabtakan da Allah ya ba mu Haruna da yake taimaki Annabi Musa wa rahama ba ce? A cikin anbiya ma da za ku tuna lokacin da Allah madaukakin sarki na jina magana akan Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, sai ce
واذكر عبدنا أيوب، وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له ونجيناه وكشفنا
Ma bihi min dur.
وآتيناه أهله ومثله رحمة
ومثلهم معهم Rahmatan min indina.
من عندنا.
Annan ba annabtaka ba ne. Amma dai akwai da wurare da yawa cikin Qur'ani da yake da sace. Rahma da yake annabtaka ce, annabtaka rahma ce. Daga duk wanda Allah ya bashi annabtaka, Allah ya bashi ne rahma. Kuma in Allah ba bai yi rahma ba, zai bashi annabtaka? Allah ya sa mu dace. Walaula an yakuna an-nas ya karanta.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Ubangiji subhanahu wataala ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan, da ba don kada mutane su dawwama akan addini ɗaya ba. Shine ne Shine kafircewa Allah.
Kada a samu matsala kujera. To shi kenan.
Mun gane da kyau? Ba don kada mutane su kasance akan ummatan wahida, akan wata ɗabi'a guda ɗaya ta kafirci ba, ai da kufuri, ba don kar su haɗu akan kafirci ba. Allah ce la ja'alna liman yakfuru bi rahman, da mun sanya ma duk wanda ya kafirce wa Allah li buyutihim suqufan, da mun sanya masa ainihin a cikin yaran su, da mun sanya musu suquf, wato wani rufi. Bidun sin kace suqufan, wal qaf jam'an, wal qaf suqufan, kama sinin jamma, kama qafun jamma, kace suqufan jam'an, wato a matsayin jam'i ne. Wa quri'a bi kasri sin, bi fatihi sin kace saqafan, wa sukun qaf kace saqafan, mufradan a matsayin mufradi, karahan min fiddatin, da mun sanya rufin gidansu gaba ɗaya ya zama na azurfa ne. Kun gane da kyau? Wa ma'arij, kuma da mun san matakai da za a hau a gidajen nasu. Wato ya step ne, ne abin da ake takawa na hawa biyu ne.
Staircase.
Wani ɗan matakalin hawa biyu ne, shi ne ma'arij. Shi kuma da mun sanya shi a kaddaraji Min fidda, kamar tsari da mun mai da shi kamar wato da mun mai da shi ayi shi ma na azurfa, alaiha yazharun, wanda shi za a rinka takawa ana zuwa gidajen nasu. Da ba don duk mutane kasu tare akan kafirci ba, Allah ce da haka da mu maka ba.
Saboda wannan maka duniya ba.
Saboda Allah ya gwada maka duniya banza ce a wurin shi.
La ilaha illallah.
Lallai kan ba sun samu followers.
Ba sai mutum ya fito ba ya
Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan, da ba dan kar mutane su zama sun tafi sun haɗa kai sun zama al'umma ɗaya sun tafi akan kafirci ba, la ja'alna liman yakfuru, da mun sanya ma duk wanda ya kafirci, li buyutihim, da mun sanya ma gidajen suqufan min fidda, rufin gidan na azurfa la'i, wa ma'arija alaiha yazharun, sannan ma'arij matattakalan da za a hau a shiga gidan shi ma na azurfa za a yi. Na fatan gane da kyau, dan Allah ya gwada muku duniya kayan banza ce, Allah ba ta da wata kima ko ta daraja a wurin Allah.
Mutum ya zama kafiri da
Eh, da sa mishi wannan.
Saboda ya ji daɗin shi.
Saboda ya ji daɗin shi a duniya ya tunkara duk ya san akwai matsala.
Shi wannan kuma su mu'minai.
Yawwa, to kan amma kafirai haka, mummune kuma su to haka abin yake.
Wala haka ma dan wannan ba su ma zuciyar da haka.
Allah ya shirye da mu. Ay ya'luna ila satihi, ya zama shi wannan tsawanin matakan da su rinka takawa na azurfa ne don su hau gidan sama. Wani buyutihim abwabu, Allah ce da mun sanya gidajen su zama kofofin gidan min fidda gaba ɗaya su na azurfa ne, da kofofin gidajen su na azurfa zan mun shi. Waj'alna sururan, da mun sanya gadajen da za su rinka kwanciya min fidda, shi wannan azurfa za su rinka gadon kwana ɗan mara su kwanta, shi wannan azurfa za mu ba su. Alaiha yattaki'un, wanda akan ta za su rinka kashin gida. Wa zukhrufa, ala ce da kayan karam, ai zahaban, wa za mu tara musu zinari. Almana abin da yake nufi, laula kawfal kufri, da ba don tsoron kafirci ba, alal mu'mini, ga mu'minai, ba don tsoron kada mu'minai su kafirci ba, min aqda'il kuf kafir, idan suka ga abin da aka ba ma kafiri, ma zikirin abin da aka ambata, la a'aqainahu zalika, wallahi da sai mun gama kafin wannan ni'imar, li qillati qadar dunya indana, saboda rashin darajar duniya a wurin mu, saboda rashin mutuncinta, wa adamu hadhihi fil akhirati fil na'im, da kuma rashin ni'imar da kafiri yake da shi a lahira, da rashin duk da kuma a lahira shi sai wuta. Wa in kullu zalika, ko da ke dukkan hakan ya kasance, lamma mata'ul hayatid dunya, duk abin da muka lissafa wannan jin daɗin duniya ne kawai. Bi tashdid, ba za a kan kashe shi da ce lamma bi ma'ana illa, ma'ana shi ne illa. Idan ma'ana shi illa za ka ce wa in kullu zalika, hakan ba komai ba ne illa mata'ul hayatid dunya, sai dai kawai jin daɗin rayuwar duniya ne. Fa in nafiya wa quri'a bi takfif fa ma za'ida, mata'ul hayatid dunya, jin daɗin duniya ne kawai, tamatta'u bihi, ayu tamatta'u bihi, za a ji daɗi da shi, fiha, a cikin tasun mai zulu, sannan jin daɗin ya bushe sai bala'i kuma. Wal akhirat, shi kuma lahira, aljannatu, aljanna, khairun inda rabbi, ita ce mafi alkhairi a wurin Ubangijinka. Wal akhiratu inda rabbika, lahira a wurin Ubangijinka, lil muttaqina, wato aljanna tana ga masu jin tsoron Allah. Al akhiratu huna bi ma'ana aljanna. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina, aljannan da ke wurin Ubangijinka na masu jin tsoron Allah. Ina fata an gane. Kafiri ba da rabo ko ɗaya. Ai wani hawa, saboda wannan ne ta bayyana, yake bayyana maka ƙara, annal azima huwa al-azim fil akhirah, annal azima huwa al-azim fil akhirah. Lalle mai girma shine wanda ke da girma a lahira, lalle mai daraja shine wanda ke da daraja a wurin Allah. In akramakum inda Allah atqakum. Ashe kaga girman duniya da ana bubbuɗawa kuma ce da ana kushi aikin banza ne, wata ne ba Allah. Ina fata Allah
Akar Allah, shi ɗin ma an da ce kaɗan da an ce bashi.
Shi ke kuma magana ne a da ce ba shi ba ne ya ce.
Akar Allah.
Wannan ɗin ma haka ba shi ba ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Ce kuma wani ta mutu.
Aha. Annal azima huwa al-azim fil akhirah. Lalle mai girma shine mai girma a lahira. La fi dunya, ba mai girma a duniya ba. Wa fi sahih Imam Tirmidhi, ya zo a cikin sahih Imam Tirmidhi, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ad-dunya sijnul mu'min. Ita duniya kurkukun mu'mini ne. Wa jannatul kafir, Kuma aljanna kafirai. Wa an Sa'id bin Sa'ad qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, law kanat ad-dunya, da a ce duniya ta kasance, ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, ta yi daidai da darajar fuffuken sauro a wurin Allah. Da darajar duniya a wurin Allah ya yi daidai da darajar fuffuken sauro, ma taqa kafira minha shurbata ma'i, da kafiri ba zai makwaɗe ruwa a cikin ta ba, makwaɗe ba zai ruwa a cikin ta ba.
Tun da Allah ba.
Eh, zai ba Allah ba. Amma tun da ba da wata kima wurin Allah ba ta da wata daraja, shi ke sai a ta ba su, a ta ba su, a ta ba su yadda Allah ya so. Wala yuridu an yakuna ma sara ilayhi fisqa, ya ce wannan kuma ba zai yi nisa da abin da fasikai suke kasancewa akan shi ba, wal jababira, da kuma azzaliman shugabanni, min zukhrufatil abniya, na kawace kawacen gine-gine, wa tazhibi sukhur ko sukhur, da kuma ainihin wato bewaye da suke yi na zinari da sun samu dama, wa gairiha, da wani min mabadi'il fitna, wanda wannan shine tushen fitina. Bi an yakuna nasu ummatan wahida, mutane su kasance al'umma ƙwaya ɗaya, fil kufri, a cikin kafirci, wato bi an yakuna nasu ummatan wahida, mutane su kasance al'umma guda ɗaya a ƙarshen zamani kenan. Fil kufri, za su kasance akan kafirci, saboda wannan abu zai faru. Wannan abu na ababen kafirai dukiya zai faru a ƙarshen zamani. Ina ba ta gane ke saboda mutane su kuma suna ɗakin kafirci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ba ta gane ke. A ƙurbu sa'a ma ya ce daga tashin kiyama ne, hatta la taquma sa'atu, har alƙiyama ba za ta tsaya ba, ala man yaqulu Allah, akwai wanda yake faɗi sunan Allah. Sai an waye gari wanda yake sunan Allah ba zama aiki.
ba shi Biyan iska ne.
Eh, duka ba ne ko ka zama shirkin matsaf.
Allah kare.
Aw fi zamanin Dajjal, ko kuma ko zai faru ne a zamanin Dajjal, li'anna man yabqa in zaka ala haqq, domin duk wanda ya rage na kan gaskiya a wannan lokacin, fi ghayatil killa, suna cikin sun yi karanci matuƙa.
Ai bakin ciki ma ya samu mutum.
Lokacin da Allah ce zaka mutum bai riƙa cewa da ka kan in ya ji mutum yana Allah Allah, shi da ka kan mace suna irin wannan kalma.
An ji an ji.
Da a ce kakannin suna irin wannan kalma.
Allah kare mu.
Allah ya kare mu, ya kare mana zuriyar mu. Da haisu annahu la adada lahu fi janib kafara, saboda adadin kafirai a lokacin ba su da iyaka, su kuma masu imani sun yi karanci. Lokaci ya yi, insha Allah ya ƙara sun takaita.
Neman taimako.
Magana da muka yi mutu ko insha Allah ta'ala na neman kuɗi ina halaji.
Wani akwai wani wani. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wani lokacin ya shiga cikin masallaci, wani bawan Allah ya kira mu, ya ce a bar ₦10,000 sadaka domin wannan ɗaukar karatu da ake yi. Yana roƙo a sa mahaifin shi da mahaifiyar shi da yayan shi kasafan a cikin addu'a, sannan sauran musulmai.
To za a fara musu ne ko a ya kuma da naku?
A fara mashi, a fara mashi ga ta ₦10,000, a fara mashi wannan musamman gaskiya.
To Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan iyayensa.
Amin.
Allah kamar yadda ya roƙa ya ba da wannan kuɗi dan ya wa iyayensa addu'a, Allah muna roƙonka Allah ka karɓa masa.
Amin.
Allah muna roƙonka ji kan iyayensa.
Amin.
Allah ka ji kan iyayensa.
Amin.
Allah gafarta musu.
Amin.
Allah gafarta musu.
Amin.
Allah muna roƙonka ka sa rayuwar shi ta amfani gare su.
Amin.
Allah muna roƙonka shi ma Allah ka bashi waɗanda za su yi masa addu'a bayan mutuwarsa.
Amin.
Allah ka bashi cikin zuriyar wanda za su riƙe masa addu'a bayan mutuwarsa.
Amin.
Allah muna roƙonka duk wanda ya taimaka Allah madaukakin sarki taimake shi.
Amin.
Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara hori ma ya ƙara yin arzikinsa da kuma namu baki ɗaya.
A bar
Na kan ba wa kuɗi yayi. Muhammad ya zuwa mini.
Ai duk sun karɓa sun yi.
To ba an ce shi ba sadaka ba an ce.
Wasu shi ma nan bayanin da Ubangiji ya kan duniya. Kamar ni ne yanzu na ce maka in Allah ya kai maka kaka. Na wato ta maka yanzu baka naira miliyan 1.
Eh.
Sai ka ce a ban shi kawai ba naira 50 ma.
Eh.
Kamar miliyan 1. Ka haƙura da miliyan 1.
A wajen lokaci.
Ka kamar yin misali ne.
Ba mu gane misalin ba.
Ba kai ba.
Ba ta kai ba.
A sai dai
Ana magana zinari ko kuma azurfa Rufin azurfa, ayyuka matattakala wani ɗaka gidan azurfa.
Kuma ya ga kira kawai mutum triliyan 5 ne.
Amma da kaka.
Ga naira 1 kawai. Kamar naira 1.
Kada ba ka.
Kuma ga wani misalin ma. Kamar bambancin irin wannan abu, misali mafi kusa da mutane su son gane. Duk mutumin da ka taɓa yin rashin lafiya wanda ya kwana bai bacci ba, kwana ɗaya tak, to zai ga kamar tun da yake bai taɓa zama lafiya wani abu.
Ni zan gwada wa. A lokacin da wata da ya rage saboda Allah.
Kwana ɗaya ba ne gaba ɗaya. A ranar wata ƙabila.
Duk kwanakin da mutum ya yi ma'ana yana hutawa.
Kuma shi ma shi ɓangaren da
Haka ne ba ita ma. Daga ran da ka shige ta ka manta da abin da ya wuce a baya. To shi yasa shi Allah madaukakin sarki, wallahi wallahi, da ba don kar mummune su sha'awar kafirai ba, wallahi Allah ya musa haka. Tunda akwai, tunda Allah da shi. Ina ba ta gane. Shi Allah abin da ke mishi ba ya kai. Shi Allah ne, shi Allah da kuɗin bala'i suna da yawa, kuɗin shi ba iyaka. Ko ba ta karewa. Shi kansa ne zama ba ya ce wai ba ku gani ba ne. A yadun lahi mala'a la yaqiduhu nafaqa. Ko ba ku gani hannun Allah a cikin ke ne. Kuma ciyarwa da yake yi baya rage abin da ya rage, ba baya karewa ba, rage da dama baya rage. Ciyarwa da yake sa ba ku gani ya ce ah, wai ba ku ganin Allah madaukakin sarki yana ciyarwa tun ran da ya halicci sammai da ƙasai.
Wallahi tallahi malam.
Amma har yau na mai gida ya bi abin da ke hannun Allah bai ragu ba.
In aka tambaye kuɗin cewa sai ka ɓaci. Sai aka ba.
Kuma ba mu sai da haka ne kuma shi zaka ji damuwa. To shi Allah madaukakin sarki tun ran da ya halicci sammai da ƙasai ciyarwa yake, amma abin da yake da shi har yau bai ragu ba. To menene Allah madaukakin sarki ba zai iya ba kafirai ba na wannan jin daɗi? To amma abin da yasa Allah ba zai musu ba saboda kar mu ne ne. Eh?
Wato malam, kamar da ka cika mu da yasa.
Eh.
Sai da roƙar da zan ya ko ba za ka
Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon ka bukatun alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafa kurakuransu. Ya Allah ka shigar da su cikin aljannan firdausi. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama kwanciyar hankalinsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah ka ba mu aminci da natsuwa a cikin ƙasar mu. Ya Allah muna roƙon ka kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.